Oh, thank you.
To wannan sai dai a ce Allah ya kiyaye na gaba. Wannan hatsari da ya faru da Adamu Bura Potiskum kenan a nan cikin Abuja, garin ya ɗauka wasu da suke bin sa kamar 'yan ta'adda ne ko kuma ce barayi, yadda ya same shi kwanaki. In kun tuna, mun yi hira da shi muka yada. To a sai 'yan sanda ne. To garin juyawa ya yi reverse shine je ya doki wani waje, ga mota yanzu yadda ta lotse. Kuma wai 'yan sandan ma sun gudu. Adamu, me ya faru ne?
To, man Nasiru, akwai na shigo zan shiga kan kwana, sai wata mota irin Isuzu wata ja sai ta tara gabana. Sai na reverse zan ƙara canja gu, sai suka ƙara tara gabana. Na ƙara yi suka yi, sai na reverse, saboda a kwanakin baya an yi irin wannan attacking ɗin na. So man Nasiru, a matsayin mu na 'yan siyasa, irin wayannan abubuwan da yawa za a gani za a iya sa su ma je su kashe ka. So shi ni kuma dan tashi ba ta hanyar da zan yi, sai na reverse, saboda ina ƙoƙarin ceton raina, ba mamaki ko za su iya harbi ma ko wani abu. Da na zo ni ina ƙoƙari sun biyo ni, ina reverse sun biyo, sai na je daki wani gu. Dan daki gu, motar ta juya, suka ga abin da ya faru, yan sandan sai suka fita a guje, suka ɗau motar suka gudu, saboda dama ina kamar illegal duty suka fito.
A to ya za a yi 'yan sanda ma su irin wannan hatsari ya same ka ba su tsaya sun baka guduma ba?
To ai wannan su wa irin waɗannan mutane su ne ɗaiɗaikun 'yan sanda da suke ɓata aikin wasu 'yan sanda mutanen kirki, wanda har ake ganin kamar halayyar su kusan duk iri ɗaya ne, duk da ma akwai mutanen kirki a 'yan sanda na a police akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Ba inda ba mutanen kirki, ba inda ba mutanen banza. Amma su din motar inda na ga sign ko kaɗan ne na police, ba inda zan tsaya. So da ban ga wannan ba, suna ta yi suna ta haka, a garin zan tsira raina, shikenan wannan abin ya zo faru. Sai a gurin sai ake gaya mana ai wani police ne ana ce mara Shagu, dama sun saba irin wayannan abubuwan, suna division na Zone 3. Shine abin da ya mutanen da suke gurin suka zo suka faɗa, suna Zone 3, sunansa Shagu da wani, ba halamar komai, sign na halamar mutum police ne a wannan motan babu ko ɗaya, babu wannan su. So a garin ceton raina wannan abin ya faru, immediate yana faruwa suka fita suka gudu a guje. So ina tunanin kamar sun fito illegal business.
In dai 'yan sanda ne kuma masu kishin ƙasa, dace su tsaya su taimaka maka.
To ai ba su da gaskiya man Nasiru, saboda illegal business, illegal duty ina ga suka fito, ko kuma irin su ne waɗanda suke attacking mutane dan abun duniya su kashe mutum ma.
Amma Adamu, irin wannan fa ka ce ma don kana da seat belt ne ma kai ma baka samu raunuka ba ko?
Saboda seat belt ne ma da na samu problem, amma har yanzu kaina ma akwai inda nake ji ya dan bugu. A yanzu haka akwai inda nake ji kaina ya dan bugu.
Amma motar tana iya tafiya?
Eh, motan in aka dan lallaba za ta iya tafiya. Motan sabon mota ne, ko da yake kai ma bana so ka san mota. Mota sabuwar mota ce, American ce, ba ko rijista ba mata ba. Yanzu ne ma ke ƙoƙarin akan za a mata rijista suka wannan abin ya zo ya faru wannan su. To kawai mutanen nan su wani lokaci su suke robbery, wani lokaci su suke tara mutane su illata mutane don abun duniya, a zuwa na ɗaura wa mutane wayanda busan hawa busan sauka ba.
Yanzu dai Adamu, ya kamata ai zaka kai ƙara wajen ofishin 'yan sandan ne ma.
Eh, wannan daidai ne wannan su ƙara kan ai daga nan har gurin IG dole za mu kai ƙara, saboda gurɓatattun issue 'yan sanda irin wa'annan ya kamata a kore su, ya kamata su bar aikin police ba complete, dan ba taimakon ƙasa suke ba, zaluntar ƙasa suke ba nasu. Kullum ba su da aiki sai zaluntar ƙasa, zaluntar al'ummar ƙasa, kuma suke ɓata wa 'yan sanda wayanda suke da clean mind, suke da ƙoƙari, suke da hazaƙa, wayanda ba ruwansu da cin hanci, ba ruwansu da zalunci. Mana su irin wayannan su suke ɓata wa irin wayannan suna, har ake wake ɗaya yake ɓata miya. So wannan abun wannan ni ban yarda police ba ne, saboda ban ga sign na abun police ko ɗaya ba. Tunda abin da ya faru da kai a baya kaga abu dole irin wannan ka gani, kai ma za ka ƙara ƙoƙarin ya za ka kai ka samu ka tsira da ranka.
Shikenan Adamu.
Abin yana faruwa Suka ja mota suka gudu. Amma a gurin an gaya mana sunan su ɗaya Shegun ne, a Zone 3 Division suke.
Shikenan. Adamu, Allah ya kiyaye na gaba. Wannan masu kallo ita ce motar wacce ga yadda dai za ku ga yadda ta lotse. Akwai abun duba yadda motar nan ta ji jiki sosai. Za mu haska ku ga yadda take, yadda abun ma wato ga dai gilas ɗin baya kan gaba ɗaya ya fashe ma kwata-kwata. Boot ɗin ya lotse, yanzu inda akwai wata ajiya boot ɗin ma shikenan. Eh, to shine akwai damuwa ainun ga irin wannan abin na cikin ita wannan motar. Za mu ɗauko abin daga baya yadda yake, an samu dai matsala ƙwarai da gaske. Saboda haka babban abun da za a yi bayani shine shi sai je kai kara wajen 'yan sanda don su samu su bi masa kadunsa a bincika wannan al'amari. To, Nasiru Adamu El-Hikaya ne daga nan kan kwanar Zone 4 kusa da asibitin Kings Care nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.